اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu abin da za mu ɗan yi tsokaci a kai ɗan madaidaici shine batun wafati na ammun manzon Allah Sayyidi Abu Talibi salamullahi alaihi, al-mumin al-qurashi, wanda wannan inkiyarsa ce ana kiransa mumin qurashi. Muna da mumin ali Yasin, muna da mumin ali Fir'auna. Yaya suka gudanar da zamantakewarsu da mutanen da suka yi zamani da su ɗin nan? Mumin ali Fir'auna kaga mutum ne ya imani da abin da Musa yake amma bai bayyana ba. Dan me? Saboda halin tsaro, ba don tsoro ba, dan leƙo asirirrika. Hakanan abin da ya shafi mumin ali Yasin, ga abin da ya faru da shi. To shi ma sai dai Abu Talib ana kiransa da muminul Quraishi ko Shaikul Bataha, dattijo na ƙarshe wanda in ya yanke hukunci a abin da ya Bataha anguwa ce a Makka ɗin, misali kamar a ce Shekul Gallesu ko Ƙwarbai, an lura? To haka, to shine abin da ya shafi ana duk inkiyoyi, yana da inkiyoyi daban-daban kala-kala sai dai Abu Talib salamullahi alai. To wannan babbar daga ciki ba ɗauke ta a matsayin muminul Quraishi, muminin cikin Quraishawa wanda ya saje da su yake leƙen asiri akan abin da ya shafi kulle-kullen da ake yi a manzon Allah, kuma ya ba da kariya iya kariya dangane da isar da wannan sako, duk da wasu sun ƙirƙiro kariya. Yawwa, ya ba da kariya, Allah ya datar da shi, amma wasu kuma sun ƙirƙiro kariya suna yi masa. An lura? Abin da ya shafi a shahadarsa, ko ka san ana kawo wata ruwaya ta ƙarya da wasu ayoyi da ake cewa wai duk akansa suka sauka, in ma shi in ma Amina ma biyan manzon Allah. An lura cewa bai kamata manzon Allah ya addu'a ga mushrikai ba yana sane, ko kuma innaka la tahdi man ahbabta inna Allah yahdi man yasha. In sun kawo ruwa aka ce to ai ita aya ta sauka a Madina ne, innaka la tahdi man ahbabta da waccan din. Shi kuma Abu Talib ya yi shahada ne a Makka, kuma sun ce a gaban su Abu Talib ne manzo Allah yana mata qilin la ilaha illa huwa, suna kakkaba mu kunya, yanzu haka zaka musulunta, ya zaka ce da Abdul Muttalib? Abdul Muttalib din shi ma kuna nufin ba musulmi ba ne kenan? Amma Allah ya tsine muku albarka. A'a, ya zaka ce da Abdul Muttalib? To tambaya, inda sai dai Abu Talib ya shahada ai a kurkuku ne, kuma an yanke mu'amala da su ne fa, kuma unguwar ce gaba ɗaya aka sata a kurkuku, shi iba Abi Talib. Kamar yanzu ka ce Alasawa, ai ka san kwankwashin Alasawa, bayan Alasawa yanzu ina ne za mu samu unguwa da take kamar tana amsa sunan gidan mutum ɗaya? To shi ba Abi Talib ba, shi fa ka ta fara mawadaci ne, mai kuɗi ne, hamshaki a garin Makka. Illa iyaka su bayan Allah ne da Allah ya yi su da darajoji kala-kala. An lura? To unguwarsa fa da gidansa nan ne markas. Makiya suka ƙirƙiri wani gida na ƙarya, wai gidan Arkam bin Abi Arkam. To shi ma kishiyar markas ɗin gidan Abi Talib ce. Ba a yi shi ba, ba ni na faɗa ba, jagoranmu ne ya faɗa. Sai da Ibrahim Zakzaki ya ce ba a yi wani Arkam bin Abi Arkam ba, balle ma gidansa. Kishiya ce, kar a ce gidan Abu Talib nan ne helkwata ta saƙon manzon Allah ka to kaf nan bai girma da komai da komai nasa, kaman Alasawa unguwa take. Shi yasa ma kafirai da suka tashi suka ce bari su sa unguwa gaba ɗaya, suka sa musu takunkumi, suka tsare su, ba a mu'amala, ba a sayan musu, ba a saya a gare su. Aka sa kuma sojoji suna dutin unguwa, ba wanda ya isa ya shiga, ba wanda ya isa ya fito. Suka shekaru suka faɗa miyagun hali, wanda wannan ne ya kawo sanadiyar shahada shi kansa sai di Abu Talibi a ranar 7 ga watan Ramadana irin wannan, kuma abin da ya shafi shekara 10 bayan fara manzon Allah a wahayi, ya zamo ya rasu 27, lokacin da suke cika kwana 997 da tsarewa, ranar Allah ya karɓi rayuwarsa. Abubuwa daban-daban kuma sun faru, shi ma da yake na ce duk a dunkule ne za mu kawo da inda shi ma wannan duk liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Ka gani ko?
To shine sai ya zama tana cewa a ran da ya cika kwana 3, ai kaga ana addu'a uku ko, sannan kuma sai da aka je ita ma sai ta shahada. Sai manzon Allah ya shiga halin wawaila, ya kira shekarar amul huzn, yawmul huzn, shahrul huzn, ha gashi nan dai watan Ramadan ɗin nan. Daga nan kuwa abin da zai ƙara daga shahadar Abu Talib zuwa hijira bai fi kwana ina ga ko 111 ne aka ƙara, domin yana wafati tana wafati sai gari ya ɗauka. A yanzu ba kowa, duk masu kula masu bashi kariya sun ƙare. An lura sai da Khadija kuɗin ma ya ƙare, komai da komai. Wannan ta jaza dole har aka hijira zuwa Habasha. Wasu ɗan raunanan sahabbai da aka rinka wannan ɗinsu cutar da su, manzo Allah ya tattara su ƙarƙashin jagorancin Jafar bin Abi Talib, suka je wajen Najashi ɗin nan. Nan ma dai abin da ya faru duk malaman tarihi sun san wannan. Ana nan ma dai har dai sai kulle kullen kawai tunda da yanzu ba Abu Talib su je su gama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta daga baya fa lokacin da manzo Allah ya miƙe ya fara kira, sun ba hanyoyi daban-daban da za su halaka shi, sai dai Abu Talib ya zama bai yarda da wannan ba. Suka samo suka ce to ka san ya shiga ransa ne, in ko kula ya fifita shi ma akan ƴaƴansa gaba ɗaya, haka suke faɗa a sauran Laraba. Yana son sa, ka san Muhammadu kyakkyawan yaro ne, irin wannan halitta mai kyau, ai matsalar sa kawai wannan fitinar da ya zo da ita ta sabon addini. Amma ba da haka ba, ai san kowa ne kin wanda ya rasa. Yanzu ya za a Laraba da mu samu wani kyakkyawan yaro mu je mu bashi musaya kawai, mu ɗauke Muhammadu mu je mu kashe shi. Suka je suka samu wani yaro kyakkyawa wai a wajensu. Na lura, kyakkyawa wai a wajensu, lafiyayye, ɗan ƙarfa, sai kawo mai kazar kazar, wai suna so ya masal annabi, suka zo da shi gaban manzon Allah, ai gaban sayyidi Abi Talib. Sai shikenan ba zan ce manzon Allah. Sai ka zo da shi wajen sayyidi Abi Talib, suka ce masa ga wannan matashin mun kawo maka shi. Yace to tunda mun ga kana son ɗa kyakkyawa mai kazar kazar mai haƙuri, to wannan komai ya haɗa. Yace to yanzu saboda haka gashi nan. Yace to ka ba mu Muhammadu. Yace to za mu je mu kashe shi a huta da wannan fitina, ka kai ma yana ɓata ma suna da darajarka da komai, sai ka riƙe wannan. Dariya kalle su. Ya ce mu ba ku ɗana ku je ku kashe. Ce eh, ku kawo mun naku in bashi tuwo na gida, in yi tuwo a gida na in bashi. Haka zai dai Abu Talib ya ce musu. Ya ce wallahi ko da za ku ɗauko rana ku sa mun a hannuna na dama, ku ɗauko wata ku sa mun a hannuna na hagu, Muhammadu nan gani nan bari. Kun ga dai ai ana iya ɗaure mutum ko a sa ma anko ko wani abu haka. Kaga ƙarshe ai an gama da mutum kenan a ɗaukar. Ya ce ko haka aka yi mun ba a isa a tafi da Muhammad daga gabana, balanta ne ga ni lafiya ta lau garam. Kuma kun san in ƙarfi ne suka ce a ba magana da ko ba ku lura ba. Ya ce ba za ta yiwu ba. To sai ka koma. Shine suka je suka ce to tunda haka ne ma kawai aka yanke wasu mutum biyar suka rubuta takarda suka zo suka liƙa a jikin Ka'aba cewa an hana kowa mu'amala da Abu Ɗalib da ɗansa da mutanen da suke bin su, an hana kowa shiga unguwar, an hana saya a gare su, an hana sayan musu, an yi aka kafa dokoki masu tsauri. Aka sa su a wannan shi'iba, aka tsare su a shi'iba Abi Talib ɗin nan, aka shiga halin da ya shiga ciki ya muni munin da bai da daɗin faɗa, bai da daɗin faɗa. Tunda wani ba'adin mabiya manzon Allah an ce sai da suka nemi fatawa in sun yi fitsari su sha saboda ƙishirwa ba ruwa, abinci ya ƙare, ganye ake ci, ake cin ƙasa. Kuma a wannan zama har da sai da Khadija salamullahi alaiha, duka ga yara da ake tattare da su da sauransu. To sai zaman tana cewa abubuwa suka yi tsauri sosai, abin da ya jaza shahada shi sai dai Abi Talib. To amma duk wannan abubuwa da sai dai Abi Talib, ku ji yadda ake ce masa wai dan wuta ne. To kuma aya sai aka raba ta ma tsakanin shi ko sai da Amina. Wannan mai littafin sunna ne a sanar matsalibi fi najati Abi Talib ɗin nan ya kawo irin musayan maganganun da suka yi. To amma tunda lokacin mu ba mai faɗi ba ne ba, ba za mu shiga ba, amma su sun sani a ayar sun rabu gida biyu. Wasu ce akan Abu Talib ta sauka, a ce a to ai ta a Madina ne kuma Abu Talib a Makka ya shahada. Oh, wata ran ne manzon Allah ya je zai ziyarci sai da Amina a kabari, zai mata addu'a, ya nemi izini wajen Allah, aka ce masa ina kai ina ziyartar kafira, Kaka ƙara, kaka ƙara zuwa daga yau. Sai da Amina ba, ku ji ba sunanta. Yanzu akwai wanda ake sa masa suna mata Abu Jahl, ya sunanta? Ummu Jamil ko? Ana sa wa 'ya'ya wannan sunan? Akwai mai suna Abu Jahil? Amma aka yi manzo Allah ya bari sunan Amina ya ce gaba da yanzu, kuma ba musulma ba ce. Ya aka yi sunan Abdullahi ko ina in ba musulmi ba ne? Ya aka yi har masu faɗa akwai masu suna ko? To me yasa aka ci gaba da amfanin sunansa in ba musulma ba ne, ba musulmai ba ne? Jama'a, anya ba za a sa hankali a wannan tunani ba? Kafa aje lahira Allah ya ce abin nan, alam ahad ilaykum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Eh, kafa aje lahira a wannan batun ba. Tsaba kiyayya irin wannan kawai saboda ana so a baje mutum. Kuma ku duba ku gani, a nan muka karanta lokacin da in sun ce Abdul Muttalib kafiri ne ko? Bayan shahada Sayyidi Abdullahi, bayan wafatinsa ko, akwai abin da ya faru. Malamai a Shi'a wasu sun kawo, akwai wani littafi da na gani an kawo Muhammadu Rasulullah a tarihi. A sunna ana cewa manzon Allah yana dan wata nawa ne a ciki manzon Abdullahi ya yi wafati? Wata 6 ko? To akwai ruwa take nuna yana dan wata 6 ne da haihuwa daga Ahlul Baiti ma Sayyidi Abdullahi ya yi wafati. An lura? Sannan balantane kuma ita sai da Amina, an gani ko? Sannan kuma a wannan, to shikenan, bari in takaita a iya wannan din. A haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da aka yi ta, ya zo yana hannun Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib da ya tashi zai yi wafati, sai wa ɗansa wasici da cewa to yanzu duti ya zo kanka. Lokacin da Abu Talib suke tafiya wajen abin nan Basra ko Sham ne fatauci tare da Annabi yana ɗan ƙaramin yaro, wasu Yahuda da suka ga ya sauka gindin wata magarya ba ta da ganye, kan ajima ta yi lunku, sai wani Yahuda ya ce kai, ku suwaye, daga ina kuke? Suka faɗa wannan yaron daga ina kuka taho da shi? Musulmi ne ce da kun san wannan yaron da ba ku bar shi ya rinka taka da ƙafarsa ba, da kafar da ku rinka ɗaukar sa kuna tafiya da shi. Sai can ƙarshe yake cewa da Sayyidi Abi Talib, in baka shawara, ya ce ka daina yawo da wannan yaron, Yahudawa su kashe shi, ka rinka baro shi a gida. To nan na zo gunda nake so. Ya ce ai mu ba wa wannan yaron kariya gado ne bayan gado, tun ana kariyan haskensa har ya zo yanzu gashi ɗin ya sauka ne sa'a ya sauka a hannun babana, babana da zai wafati shine guard ɗinsa na farko, ni kuma yi mun wasiya ni ne escort ɗinsa. Saboda haka duk inda na je yawo ina tare da shi, ba zan iya barinsa a gida ba saboda ni ne escort ɗinsa. An lura da gida da nan duk ɗaya ne. Wannan shine annabin ƙarshen zamani. Da yake bai hude ne, mai ilimi ne. Sha! Kai ma ka san shi? Mamakin Abu Ɗalibi. Ashe kai ma ka san shi kake yawo da shi? Ko baka lura ba? To shine sai ya ce to in haka ne ya sunan ka kai? Ka ce kai an manzo ne ce to ya sunan ka? Ya ga masa. Ah, to yanzu kana da ɗa mai suna Ali? Sai mace ya ce masa a ban da ɗa mai suna Ali. Ah, ba ka da ɗa? Ya ce to wallahi za ka haifi ɗa mai suna Ali, domin Alin nan shine mataimakin wannan. Ko baka lura ba? Muhammad wa Ali Muhammad. Ya ce za ka haifi ɗa kuma wannan ɗan naka sunansa Ali, kuma Alin nan tare da wannan za su isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi ɗin da kake magana. To in ba ku manta ba, lokacin da sai da Amina ta haifi manzo Allah, yanzu kun ga wani ilimi ne wancan daga bakin Bai ne malami yake faɗa. Sai Abu Talib da aka haifi manzo Allah, sai da Fatima binta Asad ta je ta gashi, ta zo tana munna tana cewa kai, matar dan uwanka ta haifa masa wani dan da ban taba ganin irinsa ba a kyau da kamala da waye, mun ga baiwoyi kala kala lokacin haihuwan nan. Sai mata isbiri ni sabatan, ya ce dan jira shekara 30 shine sabatan, ke jira nan da shekara 30, sa'ati ki bi mislihi illa nubuwa, zan zo miki da irinsa sai annabta, da annabta kawai ya zarci shi ba annabi ba ne amma mataimakin sa ne. Radda aka yi wannan Allah fa Abu Talib ya wannan maganar jama'a, kuma duk duniya malamai, in dai mutum malami ne shi ba mahaukaci ba, ya san wannan abun. Radda aka yabe shi haka Abu Talib ya ce da Fatima wanda ina miki albushiri Nan da shekara 30 zaki haifi mataimakinsa, bambancinsa da shi annabta. Mu dawo magana daga bakin mai ita. Manzo Allah ba ya taba Ali ba ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati min Musa illa annahu. Me bambanci wannan magana da ta Abi Talib? To ku duba fa jama'a. To wannan bawan Allah ba za ka ce da Abu Talib musulunta yayi ba. Kamar yadda kaga ana cewa sai da ka je ta musulunta ta ba musulunta ta ba. Imam Ali ba musulunta yayi ba. Abu Talib ba musulunta yayi ba, sai dai in manzon Allah ma musulunta yayi. Ka san wani zai ce kai ya kai ya kai ya kai ko? Sai dai in za a ce manzon Allah ma musulunta yayi. Intizarin sa suke. Yanzu Imam Mahdi yanzu akwai wanda za su musulunta. Yanzu mun yi zama musulunta zami? Muna intizarin sa?
Kalla ai suna faɗin kusan haka ɗin.
Aha, su ma suna gawa.
To sai misali wancan da kai na farko na cewa ya musulunta, maganganu biyu da kai aka nuna.
Eh. To ka gani? Ai wai manzon Allah wai? Shi ba shi ma musulunta yayi. To kaji eh to haka ne mana in ka kawo batun ya an fara masa wahayi. Ya rugo da gida gida a guje ya shigo ba nutsuwa. Ta ce lafiya wani abu da gani abun ban tsoro. An lura? Ta ce me eh? Da kyar ta shawo kansa. Sai da ta jarabawa ta gane ashe mala'ika ce kai baka sani ai na san kai kana riƙe mutunci ai ba kai annabi ne ai. Ai wannan mala'ika ne shine yake zo wa Musa da waye da waye. Kaga sai da ka rije je mata musulantar da annabi din. A ruwayar sunna. Sai da ka rije irje ta musulantar da annabi. Ana nan ta ga kaman bai dai irin gamsu ba. Ta ce bari shakurminka ina da ɗan uwana. Ya ma sunansa? Ai akwai sunan da ake gaya masa. Na'am? Eh, ko Ibn Nawfal? Ko? Ibn Nawfal? Warqatu ibn Nawfal ko? To shi ma sai ya ce ba a yi shi a duniya ba. Balle ma. Ba wata Warqa bin Nawfal. Na no Nawfal. No Nawfal ne. Haka sai suka ce. Wannan da kunne na na ji. In ma a mafarki ne in ma a jawabi ne amma ni daga bakin sai na ji. An lura? Ba wani Warqa bin Nawfal da aka yi. Kamar yadda ka san ba wani Arqam bin Abi Arqam. An lura? Yawwa cakwakiya ce kawai a cikin wannan al'amura. Saboda ana so sai an yi aiki a cikin gidan. To saboda haka in muka dawo da wancan magana da muka ɗauko, Abu Talib ba musulunta ya ba, imtidadi yayi, dama intizari yayi. Sai da Khadija ba musulunta ta yi ba, imtidadi ta yi, ita ma intizarin manzon Allah take. Ballantana imamuna al-amirul mu'minin salamullahi alaihi. Ka san suna cewa musuluncin sa bai inganta ba tunda bai balaga ba. Ko to shikenan, tunda ku ne an gata, na ku ne an gata. Ko na ya inganta yan gata. Wannan mutanen sun saya kansu rigima wanda kuma ta fi ƙarfin su. To dada wannan dai shine alal aƙalla na ɗan burburo na burburo na burburo inda dai hankalin mutane ya kamata a ce an yi amfani da shi wajen gane wannan. Ba komai ba ne ba, kamar yadda mai wannan littafi a sanar matsalibi na jati Abi Talib yake kawa, ya ce ba komai ba ne yasa ake wannan maganganu, cin mutuncin annabi ne da siyasa ta Banu Umayya. In conclusion ne aka yi, ko baka lura ba, shi ne aka yi. Kuma mutum ya kamata tun yanzu ya farka. Muna ji yanzu a ayoyin da aka gaya mana a rubuce ke la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Ali bin Abi Talib wali wasiyar rasulullah, shine fas din shiga aljanna. In wanda ya rasa wannan ya rasa aljanna. Wulada an haifi sai dai Abi Talib, inji mai littafi yake cewa qabalan nabi, kafin manzon Allah bi 35 sana, shekara 35 ya girma manzon Allah da ita, shekara 35 cicif sannan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma manzon Allah ya girmi Imam Ali da shekara 30 daidai cicif. 7 ga watan Ramadana. Shi ma wa'annan yan kauce-kaucen sun ɗauke wa fatan nasa daga Ramadana saboda sun lura akwai wani sirri a ciki. In an ce a Ramadana ne shi Ibn Abi Talib, to sun san cewa bayan da za a yi ma Abu Lahab ya zo wajen Sayyidi Abi Talib, tunda suna tare da manzon Allah ne a kulle. To ya za a yi ya zo manzon Allah yana mata talqini ya ce masa kakka yi, za ka ba mu kunya, kakka musulunta. Ya ce ai ba zan musulunta ba. Wai Allah ya sauka masa abin nan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah. To wannan aya ce ita sadaqallahu al-ali azim. Amma hikayar da kuka kawo ita kuma ƙurin ƙus ƙarya ce ake yi. Duk girman marubucin da ya rubuta ta ƙarya ya rubuta. Kowa ya shi duk girman kuma da gangan ne, kuɗi aka biya su suka yi. An kawo mana, na karanta a wani tafsiri, ina gama na sunna ne, cewa Mu'awiya da yake sa ake masa fassarorin ayoyi kala kala. Akwai wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu la ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam fa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Muawiya ya sa an fassara wannan aya fa a sababun nuzuli cewa Imam Ali ne. Shi ne nan dan ta'adda. Haka Muawiya ya sa aka fassara masa wannan aya. To ina da ya sa an fassara akan Amina, an fassara akan Abdullah, an fassara akan Abu Talib, amma wai mutane idan su ya makance sai a faɗi wannan mutumin a sa mara rariya, wai rariyar lawo. An to shi kenan an din. Ko? To yanna shi ne Ramadana 7 ga wata su ya suka ce wai Shawwal, nisfu Shawwal ne. Ya shahada. 15 ga watan Shawwal. An lura? To amma ruwan ƴaƴan Annabi 7 ga watan Ramadana ne. Kwana 3 tana cika da shahadarsa kuma sai da Khadija ita ma ta yi shahada. Abin ya gama wa manzon Allah. To shine a shekara 10 bayan farewa manzon Allah wahayi, sunansa Abdu Manafi. Abdu Manafi. An lura? Ammun nabi ne, kuma mahaifinsa Abdul Muttalib bin Hashimi, kunyarsa Abu Talibi, saboda babban ɗansa sunansa Talib. Har yanzu kuma again ‘ya'yansa kacokaf sunansa ake amfani da shi, ‘ya'yayansa. To tambaya, su ne duk musulmi shi ba shi ba? Ga Fatima binta Asad matarsa, ka gani ko? To kuma sannan in sun tashi kamar da aka yi Arqam bin Abi Arqam a kishiya a abin da ya shafi markas ta Abi Talib, aka yi waye Nawfal, wane ne bin Warqat bin Nawfal, ko a yi kishiya a hankali na manzon Allah cewa shi ma musulunta yayi ko? To haka suka yi kishiya dangane da abin da ya shafi Imamu na Ali. Duk da wa'annan ɗin haka ne suke faɗa, amma su suna nufin cewa ai in kun ce alun Ahlul Bait ai ba su kaɗai ba ne, akwai Ahlu Jafar, akwai Ahlu Aqilu, akwai Ahlu Ala Alherin Jero, wasu ai su ma duk su ne. To wace ba su ba ne? Eh, ba akwai afadaliya ba? Sai da nisa'i nawa aka ce mana? Ba huɗu ba? Wace ce shugaba gaba ɗaya? To me abin bakin ciki?
Kuma ala
Kuma ana duk gidan Abu Talib, amma wa'annan kaco kaf su kasa kwatarsa daga wuta. Babban ma Muhammadu Rasulullahi ya kasa kwato shi daga wuta. Duk wannan balala addini yana gidansa. Inda ma gaske ne, to balantana kuma ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi wannan in musulmi ne shi ya fita daga musulunci. An lura? In musulmi ne ya fita daga musulunci. Duk wanda ya faɗa Abu Talib wannan magana. Ai manzo Allah ya gaya mana, ni kaina an karɓa min kalmar kafirci, ai ya ce network ce ko? In ka jefa wanda in bata dace ba za ta da kanka. To duk wanda ya jefi sai dai Abu Talib bale Abdullahi da Amina da kalmar kafirci, to ya murƙushe uwarsa ce kafira, babansa ne kafiri, kanin babansa ne ko kafiri. Haka za a kafirar. In an je lahira kuma a tsaya masa ya aka ya ce ga ɗan kunan shine ce wai iyayen manzon Allah yan wuta ne, su ce amma kai ko Allah ya tsine maka. Haka za su gaya masa iyayensa a lahira. Ga tsinuwar duniya ma ba ta da kyau, balle tsinuwar lahira. Ila in ya ihu ya danna da gudu ba a san ma ina zai ba ko. To tazawwaja Abu Talib, ya tazawwaja Abu Talib ya auri Fatima binta Asad wa huwa awwalu hashimin, shine farkon bahashimi. Ya tazawwaja bahashimiya, da ya auri bahashimiya. Allura ƴaƴansa kuma azzukuru maza akwai Talibi, huwa akbaru aulad min azzukuri a cikin maza. Yukanna abin nan ake masa kinaya da shi, shi sai dai abida wa Aqilu, akwai Aqilu, akwai Ja'far, akwai Ja'far, akwai Aliyu, shine dan auta na ƙarshe. Ka gani ko? Ina mata kuma ba akwai Ummu Hani, wasu muha Fakhitatu, sunanta Fakhita, Fakhitatu sai ake ce mata Ummu Hani. Ka gani ko? Wa Jumana, akwai Jumana. Kanat Fatima binta Asad bi manzilatul ummi li Rasulillah. Ita Fatima binta ta zama ita ce a matsayin mahaifiya a bayan wafatin sai da Amina, shi kuma Abu Talib matsayin mahaifi. Ta abin nan rabba sallallahu alaihi wa sallam fi hijriha, manzo Allah an tarbiyance shi a ɗakin ta. Fakana inadiha ummi, yana kiranta ummi. An ce dalilin ma da yasa yake cewa da sai da Zahra kenan ummu abiha, saboda sunan su ɗaya da Fatima binta Asad. Duk sauran wasu abubuwan da ake kawo shi ma akwai rawa na network. Wannan shine asal cewa da sai da Zahra ummu abiha, saboda mahaifiyar Imam Ali. Wa kana tafdiluhu kuma ala auladiha, ta zaɓe shi kan 'ya'yanta gaba ɗaya komai.
Sai dai ya san musu komai komai a komai ta fifita shi akan 'ya'yanta fil birri, a alheri. Wa kana lahu zawjatun ukhar. Abu Talib yana da wasu matan na daban gairu Fatima binta Asad, amma su kaga ba a jin labarin su. Shine ce abin nan kafalatu lin nabi, yawa rikon da yawa annabi. Yace mata Abdullahi bin Abdul Muttalib, Abdullahi dan Abdul Muttalib ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wan nabi sallallahu alaihi, annabi ya amince Allah ya tabbata a gare shi, ya ce hamilu fi batn ummihi, yana cikin mahaifiyarsa. An lura mai Muhammadu Rasulullah shine ka ce wata 6 da haihuwarsa. Wa hina ma wulida, lokacin da aka haife sallallahu alaihi wasallama, ya ce takaffalahu jadduhu, kakansa shi ya ɗauki nauyinsa. Ba ana cewa Maryam kaffala ha Zakariya ba? Yawwa, to shine ya ɗauki takalifin rayuwarsa gaba ɗaya, jadduhu Abdul Muttalib. Walamma hadaratul wafata Abdul Muttalib, lokacin da wafati ta zo Abdul Muttalib, ausa waladahu Aba Talib, sai wa ɗansa Abu Talib wasici ya hafizu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiyatati, ya kula da annabi, wa hiyatati, ya bashi tsaro, wa kafalati, da kuma ɗaukar takalifin rayuwarsa, kai ya nemi komai ya rasa. Wa kana umruhu sallallahu alaihi wasallam 8 sinina, yana da shekara 8 lokacin da ya dawo hannun Abu Talib. Fa kafalahu Abu Talib wa qama bi ri'ayatihi ahsana qiyam, ya masa kyakkyawan ruko. Wa kana Abu Talib yuhibbu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam hubban shadidan. Abu Talib yana san annabi so mai tsanani, so na gaske. Wa fi ba'd al-ahyani idza ra'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yabki. Wani lokacin ma Abu Talib da ya ga manzon Allah sai ya fashe da kuka. Wa ya kulu, sai ya ce idza ra'aytuhu dhakartu akhi Abdullah. In na gan shi in tuna dan uwana Abdullahi, komai da komai da manzon Allah da Abdullahi wannan da aka ce wai yana huta. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanda su kansu sun kawo arwaya cewa jikin nan na dan adam ba za a saka ba wani mutum da za a saka shi a wuta a wannan siffar, sai an canza masa siffar dabbar da yake kama da irin aikinta. Dabba ba za a saka saboda menene? Siffar ta Muhammadu Rasulullah. Haka siffar Allah ita ce siffar da ya zaɓa ya annaba ita. To a irin siffar sama ba za a saka hoto mai kama da hoton sama ba a wuta, sai an canza halitta, an canza jiki. To kaji wannan kwabo da kwabo, komai da komai da magana da komai, wahayi ne kawai ba a wa Abdullahi. Kaji wai shi ne wai yana wuta. To shikenan, kanku kuka yi wa ayi wauta ko? To shikenan ya ce wa kana Abdullahi akahu li abawaihi. Abdullahi dan uwan Abu Talib ne li abawaihi, wana shine shakikin sa, da shi da shi sai suke uwa ɗaya uba ɗaya. Su sauran wannan abubuwan duk babarsu daban. Ka lura? Kamar Yusuf ne da Binyaminu ai, shi ma haka yake ai. To haka da Abu Talib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ka lura? Saboda haka ɗan ɗan uwansa ne shaƙiƙi yake riƙe da shi. Ka lura? To wannan shine abin da yake faruwa. To shikenan, bari mu ci gaba dan mu maza mu abin nan. Lamma bu'itha annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka aiko annabi da sako ilal bashariya, ya zuwa mutuntaka, mubashiran, yana mai bushara, wa munziran, mai wa'azi, ya bishara ga wanda ya aikin ƙwarai da aljanna, ya ja kunnen wanda ya saba cewa wuta za shi ne munziran. Saddaqahu Abu Talib, Abu Talib ya gaskata shi. Wa amana bima jaa bihi, ya yarda da abin da annabi ya zo da shi, min indillah, cewa daga Allah ne. Daman abin da yake jira kenan. Saddaqahu. Yanzu misali in mutum ya yi magana an kace sadaqata, me wannan kalma take nufi? To ya kai kasan yayi gaskiya. In kace sadaqata, tambaya mala'ika Jibril da yake yi wa manzon Allah tambayoyi, in ya faɗi magana sai ce sadaqata, in yi mai tambaya kan kaza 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 sai ce sadaqata. Kamar misali kai ne malamin makaranta ne, sai ka kira yara kana masa jaraba auren, ko in yayi, in ka ce yayi, ko me yasa ka ce yayi?
Saboda ka san amsa.
Ka san amsar dama. Yawwa, to shine batun. Yana gani ya dace, eh to wannan shi din ne, shikenan. Shi kawai ba za mu ce ya tsinci dami a kala ba, saboda ba kala ba ne mana. An lura? Dama shi yake zaman jira kuma an gamu.
Lokaci kawai.
Lokaci ake jira. To the time is okay, in ji gwarawa. To shikenan, ya ce saddaka ko kuma Abu Talib wa amana bima jaa bihi min indillahi walakinahu lam yadhhar imanuhu, amma bai bayyana imanin ba saboda halin tsaro. An lura? Saboda halin tsaro. A gani? Saboda Maka gaba ɗaya a hannunsa take. Ka kaf in ya ce shi kenan. In ya ce eh eh, in ya ce a a, sai an je an kullo duk kullu kullun da za a ce a kawar da manzon Allah, ya ce a ku ƙyale shi. Ba wani matsala. Kuka sani in irin abin da annaba suka to da shi fa yake tafi da shi. Mu za mu je mu gyara tunaninmu, mu tsaya ne mu kalle shi da kyau. Ai ya fi kowa cikin mu kyakkyawan ɗabi'u. Wa ya taɓa ya ƙarya a nan? Wa ya taɓa zalunta? A jiya ku ba tana hannunsa ba, kaza kaza kaza, ce eh wallahi ba haka ne. To shikenan tunda ka ce haka. An lura?
An gama.
Oh, ku lura ba. To haka ya tafa ma bawan Allah dattijin arziki ko? To shikenan ya ce wa amana bima ja'a bihi walakinahu lam yadhhar imanuhu tamamal izhari. Bai bayyana kai tsaye imaninsa da annabi ba, walakinahu yawa ya ce bal katamahu liyatamakkan min alqiyami bi nusrati rasulullah sallallahu alaihi. Ya ɓoye imanin saboda ya samu daman ba da tsaro akan manzon Allah. Inda an san tare yake da shi, to an tashi me yasa da aka tashi aka kawo masa musaya ya ƙi ya karɓi musaya, daga nan suka gane to wannan fa akwai matsala. Sai suka yanke masa hukuncin yanke hudar ta jakadanci tsakanin su da su, suka sa unguwar gaba ɗaya a kurkuku. Me yasa? Sai daga sun gane wannan kawai ya bi shi. Wallahi wannan yaron ya gama da Abu Talib, ina kawai tare yake da shi. Amma duk da haka kuma aka sa ƴaƴan arna suka zo ta bayan gida, wai hadisi za a kawo, qala qala rasulullah, sai za ka kwakwalawa gidanku ko nan dai kana zagi ne ko. Fa innahu lam yakun ya abudul asnam, Abu Talib bai taɓa bautar gumaka ba, bal ina kana ya abudullah, Allah yake bauta shi kadai, wai wahiduhu ala dinin alladhi jaa bihi Ibrahim salamullah alai, yana bautar Allah ne ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim, kuma gidansa haka yake kacokaf. Ka gani ko? A Ibrahim suka san malam, ai suka san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bakin da ya riga ya saba ko an ce wai sabo da yi gawa daga tsine. Ka gani? To shine ala zalika a wannan abin nan wa khairu dalilin, mafificin dalili ala zalika akan haka huwa khutbatihi allati alqaha fi talabi yadin Khadija. Hudubar da yayi lokacin neman auren sayyida Khadija, ai ba a fara annabi wahayi ba. To da ya tsaya ya zuba wata huduba a wajen tana a gane wannan mutumin in ba annabi ba ne ba to annaba yake bi. Bayanan da ya gaba ɗaya a wajen hudubar neman auren sayyida Khadija, qabala an yub'athu bi 15 aman, kafin a yi wa annabi wahayi shekara 15, amma ya yi huɗuba wanda take tabbatar da annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sarraha Abu Talib alaihi salam amma fi dakhilin nafsihi. Abu Talib a nan huɗubar ya yi volunteer abin da yake ransa tun shekara 10 kafin a fara manzon Allah wahayi. Wa ma yu'minu bihi, ya kuma faɗi duk abin da ya imani da shi fi ash'arihi al-kathira, a cikin waƙoƙinsa da yawa. Nan ma akwai wasu baitoci da yawan gaske al-mashahuna mai kyau masu walwali bil iqrari ala sidqin nabi, da iqrarin gaskata annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa haqiqati dinihi, da haqiqanin meye addinin sa. Nahika an ruwayatil waridati anin nabiyil akram, ka kiyaye kanka da ruwayoyi ko kuma nahika an ruwayatil waridati an nabi sallallahu alaihi akram wa ahli baiti al ma'sumin alaihi assalamu fi sha'an abin ne ya yake da suna imanihi. Ina ja maka kunne, ka je ka saurari ruwaya da ta zo kai tsaye daga annabi da 'ya'yan gidansa, ba ta anna ba, a'a ruwaya annabi da 'ya'yan annabi, ba ruwaya anna da 'ya'yan anna ba. Anna da 'ya'yan anna su suka kawo ruwaya cewa sai dai Abi Talib ba mu ba ne, amma annabi da 'ya'yan annabi a je a ji ruwaya da ya gare su, nan za a san waye Abu Talib. Shine ya ce to shahadarsa ya ce lam yumhil alqad as-sayyid a sayyid Quraish wa ra'isu Makka allazi sada bi sharafihi la bi malihi. Sai dai Abi Talib yake cewa bai ba ba bai ba ƙaramin matsayi ke gare shi ba. Sayyid Quraish shine sayyid a Qurayshawa, shugaban Qurayshawa, wa ra'isu Makka kuma shine shugaba a Makka kacokaf, allazi sada bi sharafihi, wanda ya jagoranci saboda ya cancanta, ba don kuɗi ba, ba sai yayi ba.
An lura, ka san ana saya aiko? Ba an yi siyasa kwanan nan ba? An yi saye saye. Yawa sayan saya, ainihin siyasa go. To shi ba saya yayi ba, a'a cancanta yayi. Yawwa, a gani ko? Famata fi sabi'i min ramadana sana ashara lil bi'zati nabawiyya ash-sharifa. 7 ga ramadana shekara 10 aiko annabi yayi shahada. Wa kana ummuhu ani zaka umruhu ani zaka 86 sana, yana da shekara 86 yayi shahada. Wa qila 90 sanatan, wani kaunin aka ce shekara 90 cif cif. Hina ma aliman nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, da manzon Allah ya tabbatar da cewa sai dai Abi Talib ya yi shahada. Qala libnihi, sai ce da Imam Ali, imdi ya Ali, ya Ali je ka fatawallu ghusluhu, ka je a yi masa wanka, ka jagoranci masa wanka, wata kafinu da ya masa takafini. Da ana kafiri wannan dama. Wata hanidu, kai masa tahanidi. Dama ana kafiri tahanidi. Ta fa idza rafa'atahu ala saririhi, in ka dora shi akan gadansa, ma'ana makara annash, fa fa'alimni, ka sanar da ni. Imam Ali ya komai da komai tsaf, ya haɗa mahaifinsa, sai zai ce da annabi ya haɗa. Fa fa'ala zalika, ya haka. Falamma rafa'ahu ala sariri i'taradahu annabi, da ya haɗa shi akan makara sai manzo Allah ya zo gurin sai ya kala ya ce, abin nan wasalta arrahim, ka sadar da zumuncin mahaifina, daman kai shaƙiƙin babana ne, duk abin da babana zai yi ka yi. Wannan shaida ce ta annabi ko ba shaida ba ce? Me matsayin mai sada zumunci? Na'am. Ta wajuzi ta khairan, Allah saka ma da alheri. Allah zai kwabar da wannan bakin na annabi. Wajuzita khairan, Allah saka ma da alheri ya am ya amina. Falaqad rabbaita, kai tarbiya wadda ta amsa sunan tarbiya, ka riƙe ni na ruku, wa kafalta, ka ɗauki nauyina sagiran ina ƙarami, kuma wa wazarta wa nasarta kabira, kai muwazara, ka ba da gudunmawa kana babba. Bayan na girma na fara kira, ka yi muwazara, ma'ana ka zama tare da ni abin da nake, kuma sannan wa nasarta, ka ba da taimako kabiran, ka gani. Sun ma aqbala alan nasi, sannan sai manzo Allah ya juyo wajen mutane, wa qala, ya ce ana wallahi, ya ce ni na rantse muku da Allah, la ushaffi'anna li ammi shafa'atan yu'jibu laha ahli thaqalain, wallahi zan bai amina kariya, ba da kariyar da ahli thaqalain sai sun yi mamaki. Wannan kariyar ba fa yana zama zai cece irin wancan ceto ba wanda ni nake buƙata, a'a zai cece shi daga hannun wannan miyagun. Bari kiyamar ta zo, za a tara a ce uban waye, ba na ce annabi ne zai ce uban waye ba, ko ka san wani filin kiyama a ce uban waye ya ce da Abu Talib ba musulmi ba ne ba, waye zai daga kai? Kaga an dinga dukawa, sai in zagaya wajen Jalo, ya ce masa to kai kaji ba Jalo, annabi yana magana, ya zai yi? Kuma ba wani lungu balle Jalo ya shiga lungu, da jalolawa suna nan da suka jangwalo kansu bala'in da ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin dukkanin family ɗinsu. Ƙarƙashin ruwayar Anna da 'ya'yan Anna suka kawo batun cewa wai Abdullahi da Abu Talib da sai da Amina da sauransu, kaza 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 kaza. To manzo Allah ya ce wallahi zan bai Amina kariya, ba da kariyar da mutanen takalai ne ka kaf sai na ba su mamaki a kanta. Mai littafi bai yi gaba ba, bai yi baya ba. Wannan maganar da manzon Allah ya faɗa nan ya tsaya, mu ma kuma nan za mu tsaya. Rigima ta rage tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mutanen da suke cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Ku shirya in kun je lahira ga Annabi ya ce la ushaffi'anna li ammi shafa'atan yu'jibu laha ahli thaqalaini, mutum da aljan zan ba su mamaki. Na farko ahli thaqalaini, ba an ce ni tarakun fikum thaqalaini ba? To kai kanka mumin mai sai kai mamaki. Kariyar da manzon Allah zai bawa Abu Talib gobe kiyama, ba ma ba Abdullahi ba, ba Amina ba. Jama'a wasu ba sun zai rigima, sai su sai tiket su ɗauki lauyoyi tun daga nan.
Yawwa, su ɗauki lauyoyi tun daga nan. Amma lallai akwai rigima tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Allah ta'ala, muna miƙa ziyarar mu zuwa ga Abu Talib, amman manzon Allah. Muna ce masa assalamu alayka ya ammu rasulullah, assalamu alayka ya mu'minul quraishi, assalamu alayka ya shaykhul bataha, assalamu alayka ya aba Ali bin Abi Talib, wasi rasuli rabbil alamin. A ma'asalat ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Nan za mu yada zango. Muhammad wa ali Muhammad. Akwai dan uwa Malam Abdul.